Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, mu ce alhamdulillah. Mu gode wa Allah, mu gode wa ni'imar da ya mana, sai Allah ya mana sakayya a duk lokacin da aka ha'ince mu. Jama'a, ina so in kawo muku wani ɗan gajeren labari ne game da abin da yake faruwa tsakanin ƙungiyar CEDEAO da ƙasar Guinea Bissau. Yau an wayi gari. Yau shugaban ƙasar Guinea Bissau, Sissoco Embalo, wanda shine cikakken ɗan iska daga cikin ƴan iskan da suka takura mana a lokacin da suke ba da umarni, suke ba da shawara a zo a yaƙe mu, saboda mun taka doka, mun karya kundin tsarin mulki na ƙasar mu, mun kori siyasa. Amma yau an waye gari, yau ta fasu tsakaninsu. Yau wai Embalo ya baiwa jami'an da CEDEAO ta tura a ƙasarsa awa 24 su fice masa daga cikin ƙasa, saboda shi ma ya taka dokar kundin tsarin mulkin. Yanzu an je a yi masa, a ja hankalinsa, ya sayo musu kora. Allah ya ƙara gwara kawunanku, Allah ya ƙara kawo muku wata fitina ta wata ƙasar, ta ƙara kawo wata ƙasar, ya ƙara wata ƙasa, ya haɗa ku da fitina ta ƙasa uku irin yadda kuka yi da mu. Allah ya kawo muku wa'ansu ƙasashen su ƙara fitina, su zan muku tashin hankali yadda kuka samu a cikin damuwa da firgici da 'yan iska 'yan Nijar waɗanda suka ɗaure ba ƙarya gindi, sun ka ce sanction kin da an ka samu na batir kin ba zai iya riƙe wannan cajin ba. An waye gari yau shar jikinmu kullum hawa yake yi, batir kin namu kullum caji yake samu, yana ƙari ƙarfi, yana yi sama. Kai minister ne, wai ka fito kana cewa wai kayi minista na kuɗi a Nijar, ka riƙe wannan matsayi, ka san abin da yake faruwa. To ga mu yau ba haka ba, ta Allah ba taku ba. Kuma Allah yana ƙara gama kawunan ku. Yanzu sai ku yi kulle-kullen da za ku yi a Gini Bisau. Allah ya ƙara rikita ku, ya ƙara fitina a tsakanin ku yadda kuka fitine mu, kuka tada mu cikin sa mu cikin tashin hankali. Albarkacin wannan wata na Ramadana, Ubangiji Allah ya haɗa ku da fitina da kuka samu. Allah ya haɗa ku da tashin hankali irin wanda mu kuka samu a ciki. Yanda kuka samu cikin masifa da fitina, kuka dame mu, kuka samu babu wuta, babu ruwa, kuka samu matsaloli kala-kala, mutane suka yi ta mutuwa cikin. Ubangiji Allah, muna roƙonka albarkacin wannan wata mai albarka na Ramadan, yadda wannan bayan Allah suka yi mana wannan ƙasashen, Allah shi haɗa su da wannan musifar da suka samu a ciki. Sannan kira na zuwa ga gwamnatinmu mai albarka ta CEDEAO, ta IS, zuwa ga shugaban ƙasarmu na CNSP, zuwa ga mun General Abdulrahman Tchiani, ka yi wa Allah ka daina amsar taimakon kowace ƙasa. Wannan abun zubar da mutunci ne, wannan ba mutunci ne ba. Duk al'ummar da suka dogara da a taimake su, wallahi ba za su taɓa ci gaba. Kun je kun karɓi taimako daga ƙasar Algeria, taimakon dukka gaba ɗayan shi 'yan Nijar mutum miliyan nawa suke? A ɓata ma 'yan Nijar suna, a je ana raba da suna an ba da taimako, har da ma wannan tsinan. Muna kira ga gwamnati ta daina karɓar irin wannan taimako. Ku yi wa Allah ku daina karɓar muna taimako. Ƙasar mu dai Allah bai ɗora mana talauci ba, bai haɗa mu da shi ba. Ku san hanyar da za ku yi ku taimaki 'yan Nijar da kanku da kanku. Taimako dai na kowace ƙasar duniya ku bar shi, ku bar ƙungiyoyin nan da taimakon su, ba ma buƙata. Mu 'yan Nijar mun sa abin da muka sha iya wahala a lokacin da muka sha ta, ku bar mu a haka, lokaci zai yi wanda za mu fita daga ciki idan kuna da niyyar fidda mu daga ciki. Mu kiran da muke gare ku kenan. Domin taimako dai na ƙasashen duniya babu wani alkhairi a cikin shi. Duk ƙasar da kaga tana baku taimako, wata rana za ta zo da buƙata akai, buƙatar da ba za ta gamsu da ƴan ƙasa ba, kuma ƴan ƙasa za su ji haushi idan kuka amince mata da buƙatar ta. Wannan abun zubar da mutunci ne. Muna kira ga CNSP ta daina wannan abun, ba ma buƙatar shi. Allah shi mana jagora, Allah ya ba mu zaman lahiya. Ubangiji Allah haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Ubangiji Allah ya ba mu ni'ima da rahama da take cikin wannan wata. Allah ya sa dukkan 'yan Nijar inda musulmi yake, Allah ya sa yana cikin bayin da za a 'yanta a cikin wannan wata mai albarka. Ina ma duk.